أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya ƙare mu da lafiya, ya kuma ba mu abin da lafiya za ta ci. Ya Allah, muna roƙonka ƙari, ka ƙara mana tsoronka, kuma ka ƙara mana ni'imar duniya da ta lahira. Muna roƙonka ya Rabbal Alamin, ka ƙara mana tsawancin kwana da kuma lafiya da kuma amfana da lafiyan mu a wajen addini. Ya Allah, muna roƙonka mai iyalanmu albarka baki ɗayansu. Kuma muna roƙonka ya Allah, abun duk da ka mana na ni'ima, ka tsare mana wannan ni'iman, ka tsare mana ita daga gushewa, ka tsare mana dukkan gaɓoɓinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana hankalinmu. Ya Allah, kariya kai ka ba mu, muna roƙonka daɗin kariya har ƙarshen rayuwarmu. Ya Allah, kai mana maganin ɓarayi manyansu da ƙanana, kai mana maganin 'yan ta'adda wanda ta'addancinsu yake da sunan addini, da kuma wanda ta'addancinsu da cin mutuncin mutane da cin zarafinsu. Ya Allah, kai mana maganinsu, su da wanda suka tsaya musu. Ya Allah, ka karya su, ka hana musu zaman lafiya. Ya Allah, ka yi sakayya ga waɗanda suka faɗa hannunsu. Ya Allah, ka saka musu. Mu kuma da ka tsare, muna roƙonka kariya har ƙarshen rayuwarmu. Ka kare mu da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu har ƙarshen rayuwarmu. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan masifa da fitina domin tsarkin sunayenka ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Za mu tashi kan hadisi na 714, shafi na 234. Wannan babi yana karantar da mu wato yanda aboki zai ma abokin shi bankwana da kuma wasiya yayin rabuwa saboda tafiya ko wani tafiya, da kuma addu'a da zai mishi, sannan kuma shi ma ya nemi ya yi mishi addu'a. Wannan shine babun da muke ciki. Hadisi na 714, ga abinda al-Imam an-Nawawi yake cewa rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi ilmi. Yace wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala, Umar dan Khattab, Allah ya da shi, ya ce: ista'azantu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fil umra, na nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin in je in yi umara. Fa'adhina, sai yayi min izini cewa ka tafi ka je ka yi umara. Wa qala, sai ya ce: la tansana ya ukhayya min du'aik, ya kai wannan ɗan uwa nawa, kakka manta da mu daga cikin addu'an nan da za ka yi a wurin addu'arka, kakka manta da mu. Kaga wannan yana daga cikin abun da wato yake zama karɓaɓɓe, ka nemi waninka ya maka addu'a. Wannan tabbatacciyar soyayya da ke tsakanin ka da shi, wanda ka tabbatar da haka, to ka neme shi da ya yi maka addu'a. Wannan yana daga cikin hanyoyi da ake so bawa wato yabo wajen yin addu'a. Kenan ya halatta ka ce ma waninka ya maka addu'a. Ya halatta in za ka yi addu'a ka kira, wato ka nemi waninka ya maka addu'a, ko kai ka yi addu'an kai tsaye, ka roƙi Allah, ka kuma sa wani ya roƙa maka Allah. Ka roƙi Allah da sunayen shi. In za a roƙi Allah, da sunayen shi ake roƙon shi. Ma'ana ka kira sunayen Allah, ka karanta Suratul Fatiha, ka karanta Suratul Ikhlas, ka karanta duk wata aya ta Alƙur'ani kana mai neman Allah maɗaukin sarki ya karɓa maka. Ka karanta ƙarshen ayoyin nan biyu na Suratul Baqara. Addu'a in kai ta irin wannan yanayin karɓaɓɓiya ce. To saboda haka abin da ya kamata da mutum ya yi kenan, ka yi tawassuli da sunayen Allah, ka yi tawassuli da addu'ar waninka, ma'ana ka nemi waninka da ya maka addu'a. Shi yasa manzon Allah ya ce, ya kai wannan ɗan uwa nawa, ka manta da mu a cikin addu'arka.
Faƙala kalimatan, sai Umar yake cewa manzon Allah ya faɗi wata kalma, ma yasurruni, bai mun farin ciki, annali biha duniya, a ce an ban duk duniya amma an karɓe wannan kalman da ya faɗi min. A ce an baka zaɓi, ko dai wannan kalman da manzon Allah ya faɗi maka a baka da ita, ko kuma a karɓe a raba ka da ita a baka duniya baki ɗaya. Ce gara a banni da wannan kalman a raba ni da duniyan baki ɗayanta. Mun gane ko? Wa fi riwayatin, a wata riwaya, qala, sai ce ma Umar, ashrikna ya ukhayya fi du'aika, ka haɗa ka sa mu cikin addu'a. Ma'ana ya kai ɗan uwana, ka sa ni cikin addu'arka, ka sa mu cikin addu'arka. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Ma'ana ya ce wannan hadisi ya tabbata, shi al-Imam Tirmidhi. To saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci don mu fahimci wannan. Mun gane ko? Wa an Salim ibn Abdullah Ibn Umar anna Abdullah Ibn Umar, daga Salimu dan Abdullahi, wannan jikan Umar dan Khattabi ne, yake cewa Abdullahi dan Umar mahaifina, radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, shi da mahaifin nawa da kakana, kana yaqulu lirrajul, ya kasance yana ce ma mutum, idza arada safaran, idan mutumin yayi nufin tafiya, cewa udnu minni, matso kusa da ni, hatta uwaddi aka haɗin maka bankwana, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuwaddi'una, kamar yadda manzon Allah ya kasance yake mana bankwana in tafiya ta same mu. In za mu rabu da shi saboda tafiya ta same mu, mukan sanar da shi, to yakan yi mana bankwana. Kaga yana da kyau kenan idan za ka yi tafiya sai ka sanar da masoyinka don ya yi maka bankwana, kuma so samu sai kai kusa da shi. To abin da yake cewa, astaudi'ullaha dinaka, ina ba Allah Maɗaukakin sarki ajiyar addininka, ya tsare maka addininka, kada santsi ya kwashe ka, kakka zalunci kanka, kada kai aikin wawanci. Allah ya tsare maka wannan addinin nan naka. Wa amanataka, ina kuma ba Allah Maɗaukakin sarki ajiyar amanarka, amanarka, dan kada ka ci amanan da ke tsakaninka da Allah, kada ka ci amanan da ke tsakaninka da manzon Allah, kada ka ci amanan bayin Allah. Ina ba Allah ajiyar addininka da amananka. Wa khawatima amalika, kuma ina ba Allah ajiyar wato abin da zaka cika da shi na aiki. Domin me? Ya tabbata daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ɗaya daga cikin ku zai ta yin aiki, aikin nan mai kyau irin na 'yan aljanna, har sai ya rage tsakanin shi da aljanna zira'i guda kawai, ma'ana daga gwiwanka zuwa tafin hannunka, iyar abin da ya rage kenan. Sai wancan littafin na ƙaddara sai ya shige gaba. Idan wannan littafi ya rigaye shi, sai ya canja kawai, sai a ga lokaci guda ya canza, sai ya komo na yin irin aikin 'yan wuta, kuma sai ya shiga wuta. Mun fahimta ko? Kaga wannan masifa ce. Wani kuma za ka ga yana yin aiki irin aikin 'yan wuta gaba ɗayan rayuwar shi, amma sai ya yi gab da shiga cikin wutan, ma'ana ya yi gab da mutuwa, tsakanin shi da mutuwa zira'i guda, gab da yake da ya mutu, shikenan kawai sai ka ga ya canza, ya daina shan giya, ya daina caca, ya daina zina, ya daina kashe mutane, ya daina zalunci. Kamar yanzu wa'annan kasurgumin barayin nan, sai kaga ɗaya daga cikinsu idan Allah ya nufi aljanna ce makoman shi, sai kaga ya zo ya bari, ya tuba. Kamar mutumin nan da ya kashe mutum 100, kaga tsakanin shi da shiga wuta ɗan taƙi ne, amma ya tuba, kuma tuba ingantacciya. Manzon Allah ya ba da labari, kuma Allah ya karɓi tuban shi, Allah ya yafe mishi. To kaga yanzu wayannan da muka gani, kuna jin muna faɗan karkaus, muna faɗan kausasan maganganu akan barayi, to amma muna kiransu zuwa ga su tuba. Su tuba shine su daina yin wannan ɓannar da suke yi, su yi da na sanin wannan ɓannar da suke yi, kuma su yi niyyar sun daina, ba za su ƙara ba a gaba. Muna kiransu zuwa ga haka. Kuma duk wanda yake neman zai yi haka, lalle ne muna kwaɗaitar da shi akan da ya yi haka don ya kuɓuta, domin in ba haka ba, duk wanda ya mutu a cikin wannan hali ya gamu da Allah, ba zai ga daidai ba.
Zai ga abin da yake mai muni. To ko ba farin cikinmu ba ne ba su mutu, farin cikinmu su tuba su daina, dan in sun tuba mu kanmu za mu amfana, dan za mu huta, shine farin cikinmu. Amma al'amarin ya yi muni, bai da daɗi. To kaga yadda al'amarin yake kenan, mun gane ai ko? To shi yasa kaga wannan, idan wannan al'amari ne mai girma, kana ce ma wato ɗan uwanka musulmi, ni dai amanar addinin ka nake barin ta ga Allah, ina roƙon Allah da ya tsare wannan amana na addinin ka, ya tsare maka addinin ka, ya tsare maka amanar ka, ya kuma tsare maka aikin da zaka cika a kai. Wannan tsagwaron soyayya kenan da manzon Allah ya koyar. Mun fahimta ai ko? Domin akwai wanda zaka gan shi salin alin, sai gab da mutuwa sai ga kawai ya juya, kaga kawai an samu wani mutum mai ban mamaki mai irin wani aiki. Akan sami irin wannan, kaga abun ya lalace. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Akwai wani yaro, yaron nan ya taɓa yin musabaka. Da yaron nan ya yi musabaka, kowa da ya zo ya yi karatun Alƙur'ani, har an gama raba mukamai cewa ga na ɗaya, ga na biyu, ga na kaza, yaron nan da ya zo ya zauna karatun Alƙur'ani sai da ya kere kowa, ya kere kowa, ya shige gaban kowa, shi ya ci wannan musabakan. Da ya ci wannan musabakan, daga cikin abin da aka yi mishi, an ba shi admission zai karatu a jami'a, a jami'an Jos. Domin sani cewa Jos dama gauraye take da dama garin ma ne, amma an lura dama Kiristoci sun fi yawa a garin. To da ya zo ta wannan makaranta, shi kenan, da ya zo ya shiga jami'a kuma ga ya samu arziki, yana da motar hawa irin wancan lokacin, don ba nan kusa ba ne ba. Sai ya zo ya faɗa hanyar ɓanna kuma a fili, kowa na gani, ba wai a ɓoye ba. Yana ɗaukan 'yan mata a cikin motar shi, yana yawo yana lalata shi, ba kunya. Ga Ƙur'ani Allah ya ba shi zaunanne, Ƙur'ani tabbatacce, amma abin da ya zo dinga yi kenan. Kuma sai ya zo, wallahi bai daɗe ba Allah ya karɓe shi ya mutu, bai daɗe ba. To malaman shi da sauran mutane murna ma suka da ya mutu, suka ce mun gode wa Allah da Allah ya karɓe kayan shi, domin wannan hanyar da ya shiga hanya ce ta zubar da ilimi. To kaga wannan, amma fa ba ina kwatance ne na cewa aiki ne dai irin na 'yan wuta shi wannan aikin. Kuma in ka lura ba kyakkyawan cikawa ba ne ba wannan, wannan mummunan cikawa ce. To shi yasa abin akwai buƙatan wato a nemi taimakon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare maka addininka, ya tsare maka amanarka, ka zama mai amana, ya kuma sa ka zama wato aikinka ya cika mai kyau. Ina daɗi ka ji an ce ai wane ya mutu, wane ya ɗauki karuwa, ba wanda ya sani. Shikenan wannan karuwan sai ta lalibi lambar wayan ƴan uwan shi a kira cewa dai muna cikin wani hali mawuyaci matsananci, ko da za a zo a taho sai a tara ya mutu a tare da karuwa. Ina daɗin irin wannan? Kaga wannan masifa ce mai girma, masifa ce mai girma. Ita ma wata mata na ji shi wanda ma suke a anguwarsu yake bani labari, shi ma limami ne na Juma'a, abin bai yi daɗi ba. Mata ce tana zaune zamanta lafiya lau, shikenan sai aka samu wata shaiɗaniya ta je ta gamu da ita cewa ki shigo ga yannan, mijinta soja ne baya zama. Aka zo aka haɗa ta da masifa. Masifan nan da aka haɗa ta da ita, shi ya zo ga daidai gaba na ajali. Aka haɗa ta da wannan masifan, aka haɗa ta da wani mutum. Mutumin nan sanda ya shigo gari ya kama hotel, aka sanar da ita, ta yi abinci da coolers na mijinta ta ɗauka ta kai. Suna cikin wannan abun, bayan an riga an gama hidima ta lalata, Allah ya zare rai. To tun da rai ko ya zare, dole a nemo mafi kusancin mutane zuwa gare ta. Aka nemi mijinta cewa kana ina, duk inda kake ka ba abin da duk kake yi ka taho. Haka ya nemi pass na dole Ko da ya taho aka gaya mai, ya ce ba matar shi bace, aka ce matar shi ne. Da ya zo gani ya ce wannan kulolin gidana ne, kuma ya zo ya duba ya gani matar shi ce, ga yaya tana da shi. Kaga wannan shine, kaga ba a samu kyakkyawan ƙarshe ba. To shi yasa ake roƙon Allah, Allah ya azurka ka da kyakkyawan ƙarshe. Kaga wannan abu ne mai muni, Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, ya ce wannan hadisi ya tabbata. Wa an Abdullah ibn Yazid al-Khatami as-sahabi radiyallahu anhu annahu qala, Allah madaukin sarki da Abdullahi dan Yazid ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance, idza arada an yuwaddi al-jaysha, idan ya nufi ma wato bataliya ta sojoji bankwana, qala, yakan ce, astaudi'u Allah dinakum, ina ba da ajiyar addinin ku a hannun Allah, wa amanatakum, da kuma amanar ku ta addini, wa khawatima a'malikum, da kuma wato abin da za ku cika a kai na aiki. Ya zamanto cewa domin wannan rabuwa da ku da zan yi, ta iya yiwuwa ba za mu haɗu ba, Allah maɗaukin sarki zai iya ɗaukar rayuwar wani daga cikin ku. To amma ni abin da nake ba Allah ajiya kenan naku na wayannan ɓangarorin. Yakan faɗi haka. To kaga haka ake so idan wani masoyinka zai yi tafiya, to abin da za ka yi kenan, ka ce astaudi'ullaha dinaka wa amanataka wa khawatima amalika, haka za ka ce mishi. Mun gane ko? Sannan kuma sai ka ce to wani da Allah ya yi mana addu'a. Mun fahimta ko? Kaga kai ma ka yi mishi addu'a, sai ka ce wani yi mana addu'a. Ba laifi kuma in ka ƙara ma da wata addu'a, ka ce to ina yi maka addu'a Allah ya baka nasarar tafiya, abinda ake samu na arzikin tafiya Allah ya haɗa ka da shi, Allah nake roƙo da ya tsare ka, Allah nake roƙo da ya yi maka alheri. Kai ta lissafi, don duk addu'ar da kake ma ɗan uwanka na alheri, kai ma mala'iku za su yi maka irin ta. In ma ta sharri kake yi, in dai bai cancanta da ai mai wannan addu'an sharrin ba, mala'iku za su yi maka wannan addu'an kai ma. Wannan hadisin sahih, hadisin ya tabbata. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin sahih. Abu Dawud da wani shi suka ruwaici wannan hadisi da ingantaccen isnadi. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala, ya ce, ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya rasulullah. Wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzan Allah, inni uridu safaran, ni dai ina nufin zan yi tafiya, fa zawwijni, abinda nake buƙata gare ka ba ni guziri. Fa qala, sai manzan Allah ya ce, zawwadaka Allahu taqwa, Allah ya yi maka guziri na tsoron Allah. Qala, sai mutumin ya ce, zidni, ƙara mun guziri. Qala, wa ghafara dhanbaka, Allah ya yafe maka laifinka. Qala, mutumin ya ce, zidni, ƙara mun guziri. Qala, manzon Allah ya ce, wa yassara laka alkhaira haythu ma kunta, Allah ya sauwaƙe maka samun alheri a duk inda yake. Mun fahimta ko? To kaga irin wannan addu'an ka riƙe, sai kai ma masoyinka, sai ka ce mishi, zawwadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbaka wa yassara laka alkhaira haythu ma kunta. Allah ya sauwaƙe maka alheri a duk inda kake, duk inda ka samu kanka, alheri Allah ya sauwaƙe maka samun shi. Idan an ce alheri shine wanda yake daga nan duniya har lahira, ba wai iyakar shi nan duniya ba. To Allah ya sauwaƙe maka samun shi. To wannan shine addu'an da ake so da kai. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wannan babun ya kare kenan, sai babi na 97, babu listikharati wal mushawara, babun neman zaɓin Allah kafin ka faɗa aikata wani aiki, da kuma neman shawarar mutane. Ka roki Allah da ya yi maka zaɓi, kuma ka nemi shawara a wurin mutane. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsu a wani al'amarin da ka sa gaba.
Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa amruhum shura bainahum, al'amarin musulmi shawara ne ke gudana a tsakaninsu, ayyata shawaruna bainahum fihi, suna shawara da junansu cikin shi. Hadisi na 718, wa an Jabirin radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Yace manzon Allah ya kasance yana koya mana neman zaɓin Allah a cikin al'amura baki ɗayansu, ka surati min alƙur'ani, kamar yadda yake koya mana sura daga Alƙur'ani. Ya ƙulu, yana cewa, idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayanku yayi yunƙurin wani al'amari da yake so zai aikata, falyarka raka'ataini, kafin ya aikata abun yayi ruku'i, yayi sallah raka'a biyu, min ghairil farida, ba sallah ta farilla ba, ma'ana yayi nafila. Thumma liyaqul, sannan ya ce a wurin da za a yi addu'a kenan, kaman a cikin sujjada da kuma a cikin tahiya, domin lokacin da kake mafi kusanci da Allah kenan sanda kake sallah, musamman sanda kake yin sujjada da sanda kake tahiya, lokacin da ake addu'a kenan. Sai ka ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah, ni ina neman zaɓin ka da wannan sani naka, wa astaqdiruka bi qudratika, kuma ina neman ikonka da wannan iko naka, ina neman ka bani iko da wannan iko da kake da shi, wa as'aluka min fadlika al'azimi, kuma ina roƙonka daga wannan falala taka mai girma, fa innaka taqdiru wala aqdiru, domin kai ne ke da iko, ni ban da iko, wa ta'lamu wala a'lamu, kai ke da sani, ni ban da sani, wa anta allamul ghuyub, kuma kai ne masanin duk abin da ke ɓoye. Allahumma, ya Allah, in kunta ta'lamu, in ka kasance ka sani, anna hadha al-amra, wannan al'amari, khairul li fi dini, wannan al'amari alheri ne shi a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da kuma ƙarshen al'amari na. Au qala, koko cewa yayi, ajili amri wa ajilihi, abin da yake na al'amari na na gaggawa da wanda yake wato na jinkiri, faqdurhu li, ka ƙaddarta min shi, wa yassirhu li, ka sauƙaƙe min shi, thumma barik li fihi, sannan kai min albarka cikin shi. Kaga addu'an da za ka yi na ɓangare ɗaya kenan. Wa in kunta ta'lamu, kuma idan ka kasance ka sani, anna hadha al-amra, wannan al'amari, sharrun li, sharri ne shi a gare ni, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na. Au qala, koko cewa yayi, ajili amri, a magaggaucin al'amari na, wa ajilihi, da majinkircin shi, fasrifhu anni, ka kauda shi ga bari na, wasrifni anhu, ka kauda ni ga barin shi, waqdur liyal khaira haythu kana, ka kaddarta min alheri duk inda ya kasance, summa rabbini bihi, sannan ka sa mun gamsuwa da wannan alherin, ma'ana ka yardar da ni da shi, ka gamsar da ni da shi. Ƙala, sai ya ce, wa yusammi hajatahu, sai ya ambaci buƙatar shi, ya ce ba ga buƙata ta aure ne ko aurarwa ne, aure ne zan nema ko aurarwa ne zan yi. Mun gane ai ko? Shi yasa za ka ga cewa su yanda su Laraba suke yin sigas su da yake daga kotu ake turowa. Mun gane ko? Za a zo ku ga kunan a masallaci, zo za a turo mai aiki daga kotu, shi zai taho, kuma shi in ya taho kai tsaye da ango zai magana da kuma waliyin mata. Ba su yadda a turo wakili, su kai tsaye ne za a yi. Idan aka yi, zai ce maka kai, shi zai maka imla'i, kai uban wato amarya, zai ce ka ce na nemi zaɓin Allah akan wannan aurar da nake so zan yi wa ɗiyata, Ga wane, sannan na samu gamsuwa kuma cewa na aurar da ita a ƙarƙashin littafin Allah da sunnan manzon Allah bisa sadaki wanda aka gabatar da wanda aka jinkirtar, kuma ya biya sadakin. In ka faɗa haka aka nanata, shi kuma sai ya ce ni ma na nemi zaɓin Allah wajen wato neman aurenta, kuma na samu gamsuwa, na kuma yadda na karɓi wannan aure da mahaifinta ya bani a littafin Allah da sunnan manzon Allah. To duk an sai an gama wannan, haka ake su da kotu ne ake yi. To wannan ne in an yi shine sai ya zama to ya tabbata na ƙasa ce ta musulunci. Mun fahimta ai ko? Shine ake yin wannan auren su da ake yi. Saboda haka ko ku zaɓi masallacin da kuke so za ku yi, to amma su za su turo daga kotu, kuma shi da kotu ba zai ba da takardar aure ba sai duk an gama, duk kun gama cike cike, kun gama, an gama, sannan tukuna kuma sai an kai ma ita ma amarya duk ta dangwala tukuna, kun yadda an gama yi, sannan dama an yi sanin sai ya ba ku. Mun fahimta ko? Haka su suke yin nasu. To yana dai da kyau idan zaka nemi aure ko zaka aure da ɗiyanka, idan wani ya zo yana neman auren ƴarka, to ka ne ka yi istikhara kafin kai mai izini ya ci gaba da neman aurenta. Kai istikhara tukuna, ka sa idan taka ta yi istikhara. Duk wani abin da ka sa a gaba kai istikhara kafin ka yi. Fa'idan kenan, domin manzon Allah yana koya musu wannan istikharan kamar yadda yake fa koya musu sura ta Alkur'ani, haka yake koya musu. To idan kai wannan za a samu dacewa ciki insha Allah ta'ala. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wannan babi shi ma ya kare, sai babi na 98, babu istihbabi dhahabi ila al-eid. Wannan babun na karantar da mu mustahabbi ne zuwa sallan idi, wa iyadatil marid, da kuma ziyarar mara lafiya, wal hajji, da kuma zuwa aikin hajji, wal ghazwi, da zuwa yaƙi, wal jinaza, da kuma raka gawa, wa nahwiha, da abin da ya kama da irin wa'annan ayyukan alheri, min tariqin, sanda zaka tafi ka bi wata hanya, war ruju'i min tariqin akhar, in kuma zaka dawo ka canza hanya. Wato duk wa'annan abubuwan da aka ji mun faɗi, idan ka tashi bi to ga hanyar da ka bi, amma in zaka dawo to kaka biyo ta wannan hanyar, sai ka canja hanya. Me yasa? Litakfiri mawadi'il ibada, dan ka yawaita wurare na ibada. Domin duk wannan zuwa sallan idi, zuwa gaida mara lafiya, zuwa aikin haji, zuwa yaƙi, raka gawa, kaga dukkan su aiki ne na ibada. To ana so ka caccanja hanyoyi da wurare na inda kai aikin ibada, dan duk za su zame shaida a gare ka, kuma za ka gamu da mutane ma na alheri a hanyoyi mabambanta don abin da ya shafi wato yaɗa sallama. Hadisi na 719 ya ce wa an Jabirin radiyallahu anhu annahu qala, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance, idza kana yawmu idin, idan ranan idi ta taho, khalafa tariqa, yakan saba hanya wajen zuwa da wajen dawowa, hanyar da ya bi ba ita yake bi ya dawo ba. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Qawluhu, cewa da yayi khalafa tariqa, yakan saba hanya, ya'ani dhaba fi tariqin, yakan tafi ta wata hanya, wa raja'a fi tariqin akhar, sai kuma ya dawo wata hanyar ta daban in ya tashi dawowa. Mun fahimta ai ko? Kaman kana cikin gwamnati road ɗin ka to sai ka biyo nan, in zaka koma sai ka bi ta nan, misali haka ka canza. Shi ba da shigo yau, in ya shigo ta wannan ƙofa, in zai koma shi ma sai to kaga yayi kyau, eh, kaga an canza hanya. To shi bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Akwai sanda Abdullahi dan Umar yana cikin tafiya tare da almajiran shi, sai ya zo wani wuri. Da ya zo wurin kawai sai aga yana tafiya da raƙumi, sai aga ya kewaya haka, ya kewaya sau ɗaya, sai ya ci gaba da tafiya. Shine sai almajiran shi suka ce, "Me yasa kai haka?" Sai ce, "Ban san dalili ba, manzon Allah na ga yayi, ni ma na yi a daidai wannan wurin." Yana tafiya haka ya kewaya sai ya wuce. To shine ni ma da na taho ne wannan kewayawan Sannan na wuce. Kamar dai irin yadda muke da irin roundabout haka, in an taho sai a kewaya, in an kewaya a wuce. To haka manzon Allah ya shi da Abdullahi dan Umar ya zo daidai wannan wurin da ya sani, sai shi ma ya kewaya irin haka sannan ya wuce. To shi yana da wato bin diddiki wajen bin sunna, duk abin da ya ga manzon Allah ya yi to sai ya yi shi. Haka Abdullahi dan Umar yake, yana da fa'ida. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya yarda su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kana yakhruju min tariqi shajara, ya kasance wato yakan fita daga wato kenan wannan hanya da ake ce ma tariqu shajara, hanyar wato itaciya, wa yadkhulu, sai kuma ya shiga min tariqil mu'arras, ta hanyar da ake ce ma tariqul mu'arras. Mun gane ai ko? Wato masallaci ne, yakan biyo ta wajen, in ya tashi sai ya biyo ta nan, in zai kuma koma sai ya canza, wato wurin zuwa masallaci kenan, masallaci mai alfarma. Wa idza dakhala Makkata, idan zai shiga Makka, dakhala min ath-thaniya, yakan shiga daga ƙofar da ake ce ma athaniya, wato ƙofa kenan wacce take tana tsakanin duwatsu biyu. Mun gane ai ko? Sannan kuma ay min ath-thaniyatul ulya kenan, wa yakhruju min ath-thaniyati sufla, in kuma zai fita sai ya fita daga inda ake ce ma ath-thaniyatu sufla. Duk dai ana sa alama, in mutum ya je duk zai ga wurin su. In mutum zai shiga, zai shiga ta nan, in zai fita, zai fita ta ɗaya wancan kofan inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi din. Wannan muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim. Sai babu istihbabi taqdimil yamini fi kulli ma huwa min babi takrimi. Wato babun nan mustahabbi ne gabatar da dama a duk abin da yake yana daga cikin wato babun wato daraja. Duk abin da yake mai kima da daraja ana son a gabatar da dama wurin yi. Kalwudu'i, kaman alwala, wal ghusl, da wanka, wa tayammumi, da taimama, wa lubsi thiyabi, da sanya tufafi. Ko wando ne zaka sa da riga, ɓangaren dama ya fara shiga. Wannan ali, da takalmi, wal khuffi, da kuma khuffi. An san khuffi ko? Wani takalmi ne na fata da yake wuce idan sawu da ake sa shi. Wasarawil, da wando, wa dukhulil masjid, da shiga masallaci, wasiwak, da goge haƙori, wal iktihal, da sanya kwalli, wa taqlimil azafir, da yanke kumba, yanke farce kenan, wa qassi sharibi, da kuma rage gashin baki, wa natfil ibit, da kuma wato cire gashin wato mara, wa halqin ra'as, da aske kai, wa salami min salati, da sallama daga sallah, wal akli, da ci, wa shurbi, da sha, duka mutum ya amfani da dama, wal musafa, da gaisawa da mutane ta inda za a gaisa hannu da hannu, wastilamil hajaril aswad, da kuma sumbantan wato wannan alhajarul aswad a can wato harami kenan ko, sumbantan shi shi ma din, wal khuruj min al khala, da fitowa daga makewayi, wal akhdh, ko mutum in zai karɓa, wal ata, ko in zaka bayar, da a kiyaye dama, kuma ka koya ma 'ya'yanka haka. Mun fahimta ko? Da a kiyaye zama da dama duk za a yi wa'annan. Ko in mutum zai kunna wuta ko zai kashe wuta, duk shi ma ya amfani da dama. Mun fahimta ko? Shiga gida, mutum ya shiga da dama ya fito da dama. Shiga masallaci, ka shiga da dama ka fito da hagu. Shiga bayi, ka shiga da hagu ka fito da dama. Duk dai abin da ya zo kenan. Yace wa ghairi zalika, da wannan wa'annan wato al'amura, mimma huwa fi ma'anahu, na abin da yake wato ma'ana ta alheri, to a gabatar da dama tukuna. Wa yustahabbu taqdimul yasar, an kuma so a gabatar da hagu, fi diddi zalika, a kishiyoyin wa'annan, kalimtikhat, kaman wanda zai fyace majina, wal busaq anil yasar, da kuma wanda ya kaki, to in ya tashi tofarwa ya tofa ta hagu, wa dukhulil khala, da shiga makewayi, wal khuruj min al masjid, da fitowa daga masallaci, wa khal'il khuffi, da kuma tuɓe huffi, wa na'li, da tuɓe takalmi, wa sarawil, da tuɓe wando, Wa thawbi, da cire riga, wal istinja'i, da kuma tsarki, wa fi'lil mustaqdharat, da kuma aikata wasu ayyuka na ƙazanta. Duk wani aiki na ƙazanta da ya shafi dole sai mutum ya yi, to shi ma da asuma ta gefen hagu. Wa ashbahi zalika, da abubuwan da suka yi kama da haka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: fa amma man utiya kitabahu bi yamini, wanda aka bashi littafin shi ta hannun shi na dama, fa yaqulu, zai ce: ha'u muqra'u kitabiya, ku zo ga littafi na ku karanta. Al-ayat, ayoyin da suka yi bayani game da alheri kenan. Allah ya azurta mu da mu karɓi littafin mu da hannun dama, don kowa dai sai an bashi littafin nan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: fa ashabul maimana, ma'abota dama, ma ashabul maimana, wato wa'annan ma'abota dama. Suwaye ma'abota dama? Ma'ana bayin Allah na gari. Wa ashabul mash'ama, ma'abota shu'umci, hagu, ma ashabul mash'ama, wato suwaye ma'abota hagu? Kaga kafirai kenan, Allah ya kare mu. To ga hadisi na 721, ya ce an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'jibuhu tayammun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance damantawa na bashi sha'awa, fi sha'anihi kullihi, a sha'anin shi baki ɗaya, fi tuhurihi, wurin tsarkin shi, wa tarajjulihi, da kuma wajen taje kai, wa tana'ulihi, da wajen sa takalmin shi. Dama ke bashi sha'awa, da dama yake farawa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim ta hanyar wannan ruwaya nata. Wa anna qalat, da gare ta ta ce: kana yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-yumna li tuhurihi wa ta'amihi. Hannun manzon Allah na dama ya kasance na abinci, na tsarki ne, wato na abin da ya shafi, wato duk wani tsarki ne nashi, duk wani abin da yake mai tsarki, wa ta'amihi, da kuma abincin shi. Wa kanatil yusra, hannun dama kuma ya kasance li khala'ihi, domin abin da yake fitarwa, wa ma kana min adhan, da kuma duk abin da ya kasance na kazanta. Wannan hadithun sahih, gane ko? Kaman kenan abin da ya shafi, amma sai dai su ana cewa wato an kira abin wannan koyarwa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana nan a cikin Izziya ya ce abin da ake ce ma wal baulu wal gha'itu, da diddai wannan tarkacen na ƙazanta da yake fita daga jikin ɗan adam, ya ce to ghairi fadlatil anbiya, banda wa'annan abubuwan da suke fitowa daga cikin annabawa, su ba najasa ba ne ba. Fitsari da manzon Allah ya fita daga jikin manzon Allah ba najasa ba, hasali ma magani ne ga wanda Allah ya yi mariba ya sama. Bayan gida da yake fita daga gare shi ba najasa ba ne ba. Kakin shi da miyan shi ba ƙazanta ba ne ba. Mun fahimta ai ko? Zufan jikin shi ma akan samu ai turare da shi, kuma in an yi ya fi daɗin ƙanshi, zufan jikin manzon Allah. Kaga ko kai in dai ba turaren dama ka sa ba, in jikin ɗan adam yayi zufa, ba wani maganan shehi, ba wanda jikin shi zai zufa yayi ƙanshi, sai dai in dama ƙanshin turaren ne ya biyo. Amma in dai zufan jiki ne, to wari zai biyo. Kaga wanda ya je ya lashi zufan shehi ya jawo kanshi, kuma cuta ya fitar. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cuta ya fitar ba shi. To shi yasa dai ya kamata da mu san wayannan abubuwan. Mun fahimta ai ko? Kun san akwai shedanci na abubuwan nan, shedancin sun yawa da ka gani. Manzon Allah ne in yayi kaki ba a bari, ko in yana alwala dan ba ake, amma na shehi kazanta ya wanke. In ka sha ka sha da tidawa ba su cika wanka kullum ba. Kaga in ka je ka sha ka sha wa kanka. Allah madaukin sarki ya kare mu. To na'am, take cewa wannan hadithun sahih, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin sahih, da isnadin da yake ya tabbata. Yace wa an Ummi Atiyah radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala lahunna, annabi ya ce musu, fi ghasl ibnatihi Zainaba, a lokacin da suke wanke diyar shi wankan gawa ita Zainabu. Manzon Allah yana da ɗiya mai sunan Zainab, zauju Abil As.
Matan wannan sahabi wanda ake ce ma Abul As radiyallahu anha, Allah ya yarda ita, ta rasu manzon Allah na raye. Ita wannan suna daga cikin 'ya'yan shi da suka rasu manzon Allah na raye. Yace ibda'na bi mayaminiha, ku fara yin wankan nan da za ku yi mata ta damanta, wa mawadi'il wudu'i minha, daga nan kuma sai ku tsallaka wuraren alwala. Bayan kun gama da ɓangaren dama wajen wankewa, to sai kuma ku tsallaka ku wanke wuraren alwala. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim ta wannan ruwaya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce idan ta'ala ahadukum, idan ɗayan ku zai sa takalmi, falyabda bil yumna, ya fara da dama. Ka fara sa kafar dama, kada ka sa duka a tare. Ka fara sa dama sannan ka sa hagu. Kar ka sa hagu ka sa dama, in ka yi haka kaga ba lada. Mun gane ai ko? To ka fara sa dama dan ka samu lada. Wa idza naza, idan ɗayan ku zai cire takalmi, falyabda bishimal, ya fara cire na hagu. To yaro in za a sa mai takalmi, a sa mai dama sannan a sa hagu. In za a cire mai takalmi, a cire mai hagu sannan a cire mai dama. Litakunil yumna awwalahuma tun'al, dama duk wato kafafun dama su zama farkon sawa, wa akhiruhuma tunza, su zama ƙarshe wurin tuɓewa ko wajen cirewa. Wannan muttafaqun alaihi, shi ma hadisi ne da yake daga ruwayan Bukhari da Muslim. Wa an Hafsata radiyallahu anha, daga Hafsa diyar Umar ko matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda ita, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaj'alu yaminahu li ta'amihi wa sharabihi wa thiyabihi. Manzon Allah ya kasance yana sanya daman shi domin abincin da zai ci da abin da zai sha, wa thiyabihi, da kuma tufafin shi. Wa yaj'alu yasarahu, yana kuma sanya hagun shi, lima siwa zalika, ga wani abun da ba wannan ba. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhu. Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisin. Sai hadisi na gaba, wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce idza labistum, idan za ku sanya tufafi, wa idza tawaddatum, kuma idan za ku yi alwala, fabda'u bi ayaminikum, ku fara da damanku. Hadithun sahih, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi bi isnadin sahih. Al-Imam Tirmidhi ya tabbata mana da wannan hadisi ya tabbata. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ata Minan, manzon Allah ya je can Mina, fa atal jamrata, sai ya je nan jamra, farama ya jefe ta, thumma ata manzilahu bi Minan, sannan ya tafi masaukin shi a can Mina, wani hara ya soke dabba. Sun maƙala, sannan ya ce lil hallaki, ga mai aski, khudh, karɓa, wa ashara ila janibihi al-ayman, sai ya nuni zuwa ga ɓangaren shi na dama, summa al-aisar, sannan hagu, summa ja'ala yutihi nas, sannan sai ya dinga kuma ba mutane gashin. Mun fahimta ai ko? Saboda gashin in an jika a ruwa aka sha, in kana ciwon ciki, ciwon cikin zai tafi kuma zai amfani. Ma'ana in ko gashin wani ƙato ne baka, kana sha amai za ka yi dama, kaga tun daga nan ma larura ta samu kenan. To sai na manzon Allah ne kadai za a yi wannan amfanin da shi. Shi da kanshi kaga ya nuna da aikin ne, shi da kanshi ya ɗiba ya ba mutane. To kakka yadda wani shehi ta yi duk amosani ne kan ma ya ɗaibo amai aski ya baka ya ce gashi, kakka yadda da wannan, duk damfara ce. Allah ya tsare mu. Muttafaqun alayhi, wannan hadisin na cikin Bukhari da Muslim. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, lamma ramal jamra, a lokacin da ya jefi jamra, wa nahara nusukahu, ya kuma soke wato hadayar shi, wa halaka, yayi aski, nawalal halaqa shiqqahu al-ayman, sai ya miƙa ma mai aski tsagen shi na dama, a to a ɓangaren kanshi, fa halaqahu, ya aski. Summa da'a Aba Talhat al-Ansari, sannan sai ya kira wannan Abu Talhat al-Ansari, fa atahu iyahu, sai ya ce to ga gashin nan. Summa nawala ash-shiq al-aysar, kun gane ko? Ash-shiq al-aysar, sannan kuma sai ya miƙa mai ɓangaren hagu, fa qala hliq, yace aske, fa halakahu, ya aske mishi, fa atahu Aba Talha, ya sake dai ba Abu Talha, fa qala, sai ya ce iqsimhu bainan nas, je ka raba wa mutane. Mun fahimta ai ko?
Je ka raba wa mutane. Kaga yanayin yanda abin yake kenan. Wannan shine abin da ya tabbata. Mun fahimta ai ko? Allah madaukin sarki ya samu dace. To yanzu idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi kitabu adabi ta'am, wato littafi da zai karantar da mu na dubban cin abinci. Mun gane ko? Na dubban cin abinci, ambaton sunan Allah a lokacin da mutum zai ci abinci, da godewa Allah bayan mutum ya gama cin abinci. Kada kuma mutum ya aibanta abinci. Idan abincin nan baka so, to ka bar shi, kada ka aibanta. Mun gane ai ko?